أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على خير خلق الله سيدنا محمد وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. A ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Muna gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala da Allah ya sake sada mu da ku a wannan kafa mai albarka, saboda mu faɗi wani abu daga cikin girman shugabanmu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. To shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, kaman dai yadda Allah Ubangiji yake faɗa mana a cikin Alƙur'ani cewa shi annabi gaba ɗayansa ai rahama ne. Allah yana cewa a'udhu billahi minash shaitanir rajim, Bismillahir rahmanir rahim, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Allah ya ce ba mu aiko ka ba sai dan ka dawo rahama ga halitta gaba ɗaya. Abin da ake cewa alam kullama siwallah, duk abin da ba Allah ba. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shugaban wannan abun ne, kuma abun yana samun rahama da madadi daga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, wanda ba dan manzon Allah ba da al'umma gaba ɗaya bata san inda za ta sa kanta ba. Shi rahama ne ga mutane, rahama ne ga aljanu, rahama ne ga dabbobi, rahama ne ga duk halittar Allah, rahama ne har ga mala'ikun Allah. Ya ishe ka dai mala'ika Jibrila, manzo Allah ya tambaye shi, ya ce ya Jibrila, wannan rahama da Allah ya ce ni rahama ce ga halitta gaba ɗaya ga talikai, kai ma ta shafe ka? Ya ce ƙwarai da gaske ta shafe. Ya ce saboda da ina kasance ina tsoron aƙiba. Abin da ake cewa aƙiba ƙarshen al'amari, duk wanda ka gani yana tsoron yaya ƙarshensa zai dawo. To amma da Allah ya aiko ka, ya turo ni zuwa gare ka, na zo ina kawo maka Alƙur'ani, sai Allah yake cewa mu'a'in samma amini. To daga nan sai na amince, na san na shiga cikin aminci na Allah Tabaraka wa ta'ala. To saboda haka shi manzo Allah rahama ne ga dukkanin halitta. Yasa in dabbobi sun gan shi sai kaga suna girmama. Akwai wani hadisi da sai da Aisha matar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam take cewa akwai wata dabba a gidan manzo Allah, dabban nan tana da rawar kai, tana tsalle-tsallenta, tana komai, amma da shugaban halitta Annabi Muhammadu ya shigo cikin gida, da ta ji manzon Allah ya shigo cikin gida sai kaga dabban nan ta koma gefe, ta je ta kwanta ta nutsu, saboda ta san waye Annabi Muhammadu. Dama yana cewa kullu shay'in ya'rifu anni rasulullah sallallahu alaihi wasallam illa usata bani adam. Yace komai ya san ni annabi ne daga Allah, sai dai masu sako a cikin mutane da masu sako a cikin aljanu. Saboda haka shi manzo Allah rahama ne daga Allah. Ya ishe ka dai lokacin da manzo Allah ya hijira daga garin Makka ya je Madina, bayan ya gina masallacinsa a Madina, to sai ya kasance annabi yana hawa kan wani kututturen dibino, yana yin huɗuba a kansa. Akan wannan kututturen dibino ya dawo shine kamar mimbari. Ana cikin wannan hali sai wasu daga cikin mutanen Yemen suka zo suka musulunta. To su kafintoci ne, da suka musulunta sai suka je suka yi wa manzon Allah mimbari, suka masa mimbari mai matakala hawa uku. To sai aka kawo shi masallaci. To da aka zo sallar Juma'a, to manzon Allah sai ya dawo bai hau kan wannan kututturen dibinon ba, tun daga shi an masa mimbari maimakon hawa kututturen dibino. To shikenan manzon Allah da ya hau kan wannan mimbarin ya fara huɗuba, kututturen dibino ya ji ba hau kansa ba. Kututturen dibino fa wanda ya riga ya bushe, sai aka ji yana kururuwa, yana rugi, yana kuka. Duk masallacin manzo Allah a Madina kowa ya ji wannan kuka. Hankali ya tashi, yau ga kututturen dibino yana kuka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo ya hau kansa ya dafa shi, ya ce me yasa kake kuka? Kututturen dibino Allah ya buɗi bakinsa yi wa Annabi Muhammadu magana, yake cewa da ya Rasulullahi ka kasance kana hawa kaina ina jin daɗi, to amma gashi yanzu kuma an maka mimbari baka hawa kaina. Sai manzo Allah ya bashi haƙuri, ya ce kana so in shuka ka ka tsiro a cikin aljanna duk mumine su dinga amfani da kai, ko kuma a barka a nan ɗin in dinga hawanka? To shikenan ya nemi Allah Annabi sallallahu alaihi wasallama ya dasa shi a cikin aljanna saboda mumine su dinga amfani da 'ya'yan itaciyarsa. Manzo Allah ya sa nan inda mimbarin nan nasa yake, ya sa aka tona aka binne shi. Kaga zai tashi a cikin aljanna ya dawo bishiyan Dibino mai 'ya'ya wadda muminai masoya manzo Allah za su dinga ci. To kaga wannan abun ma ya san waye Annabi Muhammadu. To ba abin da bai san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai dai mai sako na mutane da masu sako na aljanu, amma har dabbobi. Wata rana manzo Allah sallallahu alaihi wasallama iya tafiya a wani wuri a kusa da wani shinge zai wuce, sai ya ga mutanen shingen sun taru. Sai manzo Allah ya ce me yake faruwa? Suka ce ya Rasulullah, muna da raƙumi ne yana cikin shingen nan. Shi wannan raƙumin muna ta masa ɗawainiya kullum, duk abin da muka nema za mu hau kansa, za mu masa laftu, za a je ko ina, bai taɓa mana tawaye ba. Amma ga shi yau kuma ya tada hankali tun da muka zo yaƙi. Manzo Allah ya ce yana ina? Suka ce yana cikin wannan shingen. Manzo Allah sai ya shiga cikin shingen. Annabi ya fuskance shi. Annabi yana zuwa kusa da shi sai aka ga wannan raƙumin ya zo ya kawo kansa kusa da bakin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya nitsu. To sai manzo Allah ya yi magana da shi. Da annabi ya fito sai ya ce to raƙumin ku ya ce tun yana yaro kuke wahalar da shi, kuke masa laftu, kuke sa shi ayyuka iri-iri, kuma yana mu. Ya ce kwatsam sai ya ji bayan yanzu ya girma tsufa ya kama shi, sai ya ji kuna cewa za ku yanka shi, to shi yasa ya tayar muku da hauka. To shi kenan manzo Allah ya alkawari da su, ya ce idan ba za ku yanka shi ba ni kuma zan gaya masa zai nutsu ya muku biyayya. Suka yi wa manzo Allah alkawari wannan raƙumi ba za su yanka shi ba. To shi kenan manzo Allah ya je magana da raƙumi, sai kawai aka ga raƙumi ya nutsu ya koma cikin biyayya. To kaga raƙumi ma ya san waye ne Annabi Muhammad. Lokacin da manzo Allah yake kira zuwa ga Allah, shikenan wani balarabin ƙauye shi ma ya je farauta, sai ya farauto damo. Ya farauto damo, ya sa damon a cikin raritarsa. To da ya zo sai ya ga jama'a an kewaye ka a bakin kasuwa. Sai ce me yake faruwa a haka? Sai aka ce ai wani ne yake kira zuwa ga Allah, ya ce wai shi Allah ne ya aiko shi. To sai balarabin ƙauyen nan ya matso, ya matso, ya kutso jama'a, ya zo har gaban Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Sai ya ce wa manzo Allah, ya akal arab, ataza'amu annaka rasulun min Allah? Ya ce ya kai dan uwana balarabe, kana riya wai kai Allah ne ya aiko ka? Manzo Allah ya ce ana rasulun min Allah, Allah ne ya aiko ni tabaraka wa ta'ala. Sai ya ce to ni ba zan yadda Allah ne ya aiko ka ba sai in damon nan nawa da na farauto ya shaida kai annabin Allah ne, to sannan ni ma sai in yarda. To kaga jama'a, ai shi damo kafin a farauto shi da ransa ma ai baya magana, amma saboda mu'jiza ta manzo Allah sai annabi ya ce fito da damo, sai ya fito da shi. Manzo Allah ya ce ya dabbu, ya kai damo, man kalaqaka, waye ya halicce ka? Damo sai ya buɗi baki yayi magana, kowa yana ji a cikin larabawan da suka kewaye manzo Allah a lokacin. Damo ya dinga magana da harce mai fasaha, yake cewa wanda ya halicce ni shine wadda mulkinsa yake cikin sama, shine wadda tafarkansa suke cikin ruwa, shine wadda ya dinga yi wa Allah kirari, ya dinga yi wa Allah kirari, ya ce shi ya halicce ni. Manzo Allah ya ce wa man ni kuma wane ne? Sai ya ce anta rasulu kullu man wa fal qiyam, kai kuma kai ne manzon, kai ne manzo wadda duk wanda zai zo tashin alkiyama kai ne ado a gare shi. Balarabe ya ga damo ya yi magana, hankalinsa ya tashi. Balarabe sai musulunta, ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu annaka rasulullah. Yayi imani da manzo Allah. To wannan mu'jizar sai ta ruɗa wannan balarabin, sai ya ce ya rasulullahi, kamin umurni in maka sujjada, kamin umurni in maka sujjada. Sai manzo Allah ya ce a ai ba ma addinin mu. Ya ce law kuntu, ya ce da zan yi wa wani, da zan yi wa wani umurni, yayi wa wani umurni, ya ce la'amartul mar'ata an tasjuda li zawjiha bi sababi haqqiha. Ai da sai umurci mace, matar aure kenan, ta dinga yi wa mijinta sujjada saboda haƙƙin miji da yake kanta. Saboda haka babu ai sujjada a gaida wani a cikin addinin mu na musulunci. To kaga damo ya san waye Annabi Muhammad. Ko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa yake cewa na san duwatsu da bishiyoyi da yawa a garin Makka wadda in na zo wucewa suna gaishe ni suna cewa assalamu alaika ya Rasulullah. Dutse ya yi magana ya ce assalamu alaika ya Rasulullah, saboda girman manzon Allah. Ga dutsen Uhud, wata rana manzon Allah ya hau kan dutsen Uhud Da shi da Sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar da Sayyidina Usman. Iya hawa kawai sai dutsen Uhudun sai ya fara girgiza. Sai manzo Allah ya ce uskud ya Uhud, ya ce ka nutsu ya kai dutsen Uhud, fa inna ma alayka nabiyyun wa siddiqun wa shahidan. Ya ce ka nutsu ya kai dutse, annabin Allah ne a kanka, da siddiqi shine Sayyidina Abubakar, da shahidai guda biyu shine Sayyidina Umar da Sayyidina Usman. Sai aka ji wannan dutsen ya nutsu ya yi shiru, saboda yana jin maganar da Annabi Muhammadu yake. Har ma manzo Allah yana masa kirari, shi wannan dutsen Uhud mumini ne. Annabi yana cewa jabal Uhudin jabalun min jibalil janna, yace dutsen nan na Uhudu dutse ne daga cikin duwatsun aljanna. Yace jabal Uhudin jabalun yuhibbuna wa nuhibbu, wannan dutse na Uhudu yace yana son mu, ma muna son sa. Saboda haka shi dutsen Uhudu masoyin manzon Allah ne. Shi yasa muna kira ga duk ƴan uwa, duk wanda Allah ya azurta shi zuwa ziyarar manzon Allah, to ya je shi kusa da Uhudun nan akwai Sayyidina Hamza, ya je ya ziyarce shi da sauran shuhada Uhudin, kuma ya kalli dutsen, saboda dutsen Annabi ya masa shaida, Annabi ya ce wannan dutsen dan aljanna ne. Saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam girmansa a wajen Allah ya ishe ka dai in aka yi tashin alƙiyama, kamar hadisin da Imam Bukhari ya rawaito shi cewa za a haɗu gaba ɗaya fi sa'idin wahidin, Allah zai haɗa mu a wuri guda ɗaya, zai haɗa mutanen farko da na ƙarshe gaba ɗaya, da mu da mala'iku da aljanu da dabbobi da rauhanai a fili ɗaya. Amma a tsaya cikin wani hali, a sauko da rana ta dawo kusa-kusa da mu, azaba ta yi wa al'umma yawa, a rasa inda za a shiga, jama'a su rasa yadda za su, sai malamai da kansu sai su ce haka za mu zauna, Allah ya fishi fishin da bai taɓa yin fishi irinsa ba, ai ya kamata a nemi annabawa su je su nema mana gafara a wajen Allah, a zo a yi hisabi. Sai a taso gaba ɗaya sai a ce to abinda za a yi a je wajen Annabi Adamu, sai mu taho gaba ɗayan mu wajen Annabi Adamu, mu zo mu ce ya Adamu, ya Abul Bashar, kai ne baban mutane, kai ne babanmu, saboda haka kai ne wanda Allah ya halicce ka da hannun ƙudurarsa, baka ga halin da muke ciki bane, ka nema mana ceto a wajen Ubangiji. Sai Annabi Adamu ya ce a'a, ni na yi wani abu, Allah Ubangiji ya hana ni cin wata bishiya a cikin aljanna, kuma na ci bishiyar nan, Allah ya saukar da ni a cikin duniya saboda cin bishiyar nan da ya sauke ne ya fidda ni a cikin aljanna. To ina tsoro kada in je ni wajen nema muku gafara, Allah ya tada wannan magana. Kaga fa yana tsoro. Kuma lokacin da ya ci wannan bishiyar ma shi Annabi Adamu ya yi ta roƙon Allah ya gafarta masa, Allah bai saurare shi ba. Sai da ya ce Allahumma inni as'aluka bi haqqi Muhammadin an taghfira li, Allah na roƙe ka saboda alfarmar Annabi Muhammadu, Allah ka gafarta mu. Sai Allah ya ce masa a'a Adamu, ina ka san Muhammadu bayan ban halicce shi ba? Sai Annabi Adamu ya ce ai lokacin da ka halicce ni ka busa mun rayayi, ya ce to da na duba ka sanya ni aljannar ka, da na duba gidan aljannar kowane fila na cikin gidan aljanna sai in ga ka rubuta la ilaha illallah Muhammadu rasulullah. Duk gaba ɗaya gidan aljanna da katangun aljanna da ƙofar aljanna sai in ga ka rubuta la ilaha illallah Muhammadu rasulullah. Daga nan sai na fahimci cewa wannan Muhammadu rasulullah ba wanda ka fi so a cikin halitta irinsa. Shi yasa nake roƙonka Allah dan girmansa, Allah ka gafarta mu. Allah ya ce na gafarta maka. Ya ce kuma Adamu, laula Muhammadun ma khalaqtuka, ai ba don Annabi Muhammadu ba da ban ma halicce ka ba. To saboda haka Annabi Muhammadu girmansa ya isa. Annabi Adamu ya ce izhabu ila gairi, ku tafi zuwa ga wani na, nafsi nafsi, ni ma ta kaina nake a yau. Sai mu tafi zuwa wajen Annabi Nuhu, shi ma mu zo mu masa kirari. Annabi Nuhu shi ma haka ya ce izhabu ila gairi, ku tafi zuwa ga wani na. Mu tafi wajen Annabi Ibrahim, shi ma mu masa kirari, ya ce mu tafi, har mu zo wajen Annabi Isa. Idan muka zo wajen Annabi Isa, Imamu Bukhari ya ce Annabi Isa shi bai faɗi wani laifi ne ba, walam ya zakur zamban, bai ce na yi wa Allah wani abu ba. Kawai ana zuwa sai menene ceto ne, ya ce izhabu ila Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ku tafi zuwa ga shugaban halitta shine Annabi Muhammadu. Muna zuwa manzo Allah ya ce menene, mu ce ya Rasulullah ya ceto ne. Shi ba zai ce nafsi nafsi ba, sai ce ana laha ana laha, ni ne zan cece ku, ni ne da wuta, ni zan cece ku. Nan manzo Allah zai tashi ya je al'arshin Allah ya yi sujjada wa Allah. Manzo Allah ya ce lokacin da na yi sujjadan zan yi wa Allah kirari wanda ni ma a yanzu haka ban san wannan kirarin da zan yi ba, a lokacin Allah zai mun ilhamin kirari.
Sai Allah ya ce masa menene? Sai ya ce ai ceto ne. Allah ya ce masa irfa'a ra'asaka, daga kanka ya Rasulullah. Menene? Ya ce ceto ne. Ya ce saltu da washfa'atu shaffa, roƙi za a baka ceto, ka nemi ceto a baka. To anan ne manzo Allah zai cece mu gaba ɗaya. Daga nan ma za a zo a sanya sikeli a fara hisabi. To nan za a ceci kowa da kowa. Kaga hisabin ma da za a yi ceto ne, dan ba dan annabi ba to su kansu annabawa suna tsoron su tunkari Allah, amma kowa ya ci albarkar manzo Allah. Shine maqaman mahmudan da annabi yake cewa ku roƙa mun shi, ina raja'in ni ne. Yace wani muƙami ne guda ɗaya, shine maqamal mahmud, wadda wannan muƙamin ɗaya ne a cikin bayan Allah yake da shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ina raja'in kuma ni ne, duk wanda ya sallah ya roƙa mun shine Allahumma rabba hadhihi da'wati tamma wa salatul qa'ima din zuwa ƙarshe. Saboda haka annabi ya ce duk wanda ya faɗi haka bayan kiran sallah, ya ce zan cece shi, ceto na zai ta sauka kansa, hallat lahu shafa'ati yawmal qiyamah. Saboda haka jama'a, Allah ya ƙara mana son manzo Allah, mu riƙe annabi saboda mu haɗu da Allah lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.